Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka gano idan wata ko wani ya riga ya sanya chatting ɗin da kuke da shi a cikin disappearing message. Don sau da dama za ka ga wani ya riga ya sa chatting ɗin da kuke da shi, ko wata ta riga ta sanya chatting ɗin da kuke da ita a disappearing message, wanda kai kuma ba ka son hakan, ko kuma ke ɗin ya kasance ba kya son hakan. Menene disappearing message chatting? Message ne wanda idan aka yi wa mutum shi cikin 24 hours zai iya gogewa, ko kuma a kwana 7, ko kuma a wata 2. To ya danganta da yadda mutum ya sanya. Wani za ga ya sanya 24 hours, to da zarar an yo maka message ko kuma kun yi chatting da wani ko da wata ce, to cikin awa 24 idan a haka aka sanya chatting ɗin, to za ka ga da zarar awa 24 ta yi, za ka ga ka nemi chatting ɗin nan da kuka yi gabaki ɗaya da ita ne ko da wani ne, ka rasa, ya goge. Ko kuma ya kasance idan an sanya shi ne a 7 days, ma'ana a kwana 7, to za ka ga da zarar kwana 7 ya yi, ka shigo kana so ka bincika wannan chatting ɗin, ko kana son ka ji wani abu ko ka duba wani abu, amma sai ka zo ka tarar wannan chatting ɗin gabaki ɗayansa ya riga ya goge, babu shi. To idan ga haka ya kasance an sanya a cikin disappearing message. To yadda za ka gano kuma shine ku kasance da mu a cikin bidiyon. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
Ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya so yadda, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka gano ko ka lalubo dukkanin wani ko wata waɗanda suka riga suka sanya chatting ɗin da kake yi da su ko kike yi da su a cikin disappearing message. Yadda da zarar kun yi chatting da su, za ka ga chatting ɗin da kansa ya goge ba tare da ka shiga ka goge da kanka ba. Wani zubin za ka ga kana so ka shiga ka sake saurara ko ka sake karanta wannan chatting ɗin da kuka yi da wani ne ko da wata ne, amma sai ka zo ka tarar ya goge kansa, babu shi gabaki ɗaya. To sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda za ka gano kuma da yadda za ka cire disappearing message ɗin idan ka gano wani ko wata ta riga ta sanya chatting ɗinku da kuke yi a cikin disappearing message. To da farko za ka shiga cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na WhatsApp yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka lalubo wannan mutumin ko wannan matar wacce kuke yin chatting da ita ko wanda kake yin chatting da shi ɗin, sai ka taɓa kan lambarsa, ma'ana wannan ɗinsa, ka shiga kamar haka. To kana shigowa kamar haka, idan ka duba daga can sama ɓangaren profile ɗinka, ma'ana ɓangaren hoto na profile ɗinka, za ka ga ga wani abu nan mai kama da alamar agogo a ƙasa, gashi nan. Gashi nan ina nuna shi da wannan ɗan yatsan. To ta nan za ka gane cewar wani ko wata wanda kuke yin chatting da shi ne ko wacce kuke yin chatting da ita ne ta an sanya chatting ɗinku a cikin disappearing message. Wanda da zarar kun yi chatting kun gama a cikin 24 hours ko a cikin kwana 7 ko a cikin wata 2, idan ka shigo ba za ka ga wannan chatting ɗin ba. To da zarar ka shigo ka ga wannan abun a tare da a kan profile ɗin hotonka kamar haka a ɓangaren hannun hagun nan naka, to wannan ya tabbatar cewar eh, lallai an sa chatting ɗin da kuke yi a cikin disappearing message, kuma zai iya gogewa ko da yaushe. To idan kana so ka cire chatting ɗin daga disappearing message, to idan ka duba ɓangaren hannun daman ka, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku, a wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, to sai ka taɓa su ka shiga kamar haka.
To, kana taɓa ka shigo kamar haka. Idan ka duba daga kusan ƙarshen zaɓuɓɓukan nan, kusan layi uku kusa da na layi uku kusa da na ƙarshe, gashi nan an sa disappearing message. Sai ka taɓa disappearing message ka shiga kamar haka. To, kana shigowa cikin disappearing message ɗin, to za ka gan shi a ɗaya cikin ukun nan, ko dai ka gan shi an sanya shi a 24 hours, ko kuma ka gan shi an sanya shi a 7 days, ko kuma ka ga an sanya shi a 90 days, ma'ana a kwana 90. To, duk inda ka shigo ka tarar, to wannan ya tabbatar da cewar kenan an sa chatting ɗin da kuke yi da wani, ko wata ta sanya chatting ɗin da kuke da ita a cikin disappearing message. To, idan kana so ka kashe wannan disappearing message ɗin, to sai ka wannan green ɗin da yake circle ɗin nan, sai ka taɓa wannan off ɗin, za ka ga ya dawo nan. To, kana dawo da shi wajen off ɗin nan, to yanzu ka riga ka kashe wannan disappearing message ɗin da wata ko wani ya sa chatting ɗinku a ciki, wanda da zarar kun gama chatting da shi zai iya gogewa a tsawon awa 24 ko a tsawon kwana 7 ko kuma a tsawon kwana 90. To, yanzu bara mu koma baya, za ka ga wannan abin da na nuna mai kama da agogon akan profile ɗinmu, za ka ga ya fita. Za mu koma baya kamar haka. To, yanzu da ka duba wajen profile ɗin hotonka, gashi nan abin da na nuna ɗazu na alamar disappearing message ya fita. Wannan mai alamar agogon gashi yanzu babu shi. To, yanzu ka cire wannan message ɗin, wannan chatting ɗin da kuke yi da wannan a cikin disappearing message. Yanzu duk sa'ilin da ya yo ma message ko kuma ya yo ma ko kuma kuka yi chatting da shi, za ka ga babu shi insha Allahumma rabbi, saboda me? Ka riga ka cire shi. Sai dai kuma idan ka shigo ɗin kuna chatting da mutum, ka iya dubawa la'alla ko ya sake mai ya lura cewar ka cire chatting ɗin daga disappearing message, ko kuma ta lura cewar ka cire chatting ɗin daga disappearing message, ita ta sake mayarwa. To, wannan shine gajeren bidiyon da nake son zan yi mana. Ya dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, kuma dukkanin wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani akan wani abin da yake ganin bai fahimta ba, to zai iya yi mana tambaya ko neman ƙarin bayani a comment section. Zai iya ajiye mana a comment section. To, ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.